بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان على بينات من ربه كمن زين لهم سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل ثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yake cewa masalul na'am to afaman kana ala bayyinatin min rabbihi, na'am, min rabbihi kaman zuyyina lahu su'a amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Shin wanda ya kasance akan hujjoji daga ubangijinsa ya zamo daidai kaman wanda mummunan aikin si ce ta ƙawata masa fara'ahu hasana sai ya ganta kyakkyawa, wahum kuffaru Makka wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyansu fi ibadatul ausani, wurin bautan gumaka. Shi dai mai bautan gunki hikimominsa ce ta samar, hikimominsa ce kawai ta samar, zai yi kyau fa in ɗan yi kaza, shikenan sai ya gina gunki. Asalin gumakan ma sunan wasu mutane ne, ƙila wani mutum ne ya taɓa yin bajinta a baya, sai a zo kuma a sa gunkin shi ana tawassuli da gunkin don biyan bukatu. Da wannan ne ma za ka ga a gumakan babu wanda yake da dukkan bukatu duka. Ka faji fa? A in ruwa ake nema to akwai gunkin ruwa. Idan ana neman haihuwa ne to akwai gunkin haihuwa. In nasara ake buƙata a yaƙi to akwai gunkinsa. Idan dukiya ake nema akwai gunkin da za a je wurinsa a roƙa. To shi kuma nan na Allah shi shi kaɗai ne, amma kuma dukkan bukatun gare shi ake nema. Ai ko nan musulunci ta kawo sauƙi. Na'am. To shi kenan kai ne ka zo da bukatu uku. Kana da bukatan aure, kuma kana da bukatan haihuwa, kuma kana da bukatan kuɗi. To kaga gaba ɗaya sai ka roƙi Allah, shi kenan ta wadatar. Amma ina wannan lokacin ne to sai dai a nuna maka ka je wurin gunkin ruwa sai ka yi masa hidima, ya yanka ma abin da za ka bayar ka bayar. In ka gama sai ka je gunkin bukatun da ka bibbi su. To wai shin Sa zamo ɗaya ga wanda shi shi kaɗai ne Allah, kuma shi ke biyan dukkan bukatun. So wannan idan aka kwatanta shi ga abin da ke tafiya yanzu, misali za a ce to yanzu lokacin za ka ce mai tafiya a zati a maƙamul ihsani, wato a zati kenan, mai tafiya a kallo da yake wa zatin Allah, to ba ɗaya yake da wanda yake tafiya a suna ba ko a sifa. Domin idan mai suna ya yi fatawa, to mai tafiya a sifa yana zuwa fatawar ta tashi. Idan mai sifa ya yi fatawa, to wanda ke tafiya a zati zai hango sauƙi fiye da haka. Saboda me? Kowa gwargwadon fahimtarsa ce yake yin hukunci. Shi kuma fahimta a matakin suna ƙaramin fahimta ce mara bayani. Fahimta a matsayin sifa ƙaramin fahimta ne mai bayani amma mara misali. A matakin zati kuma fahimta ce mai misali, to kuma ƙarshen sani kenan. Duk abin da aka yi, idan aka ma bayani, in aka fassara ma abu ka gane ba, aka yi bayani baka gane ba, aka yi misali baka gane ba, to sai dai a haƙura, ba a yi ka don ka sani ba, saboda babu wata hanya kuma. Mai yiwuwa ka ce sai dai a je a roƙi Allah, to shi kenan. Yawa, amma dai in dai ka sani ne, a an ƙure kenan. In aka yi bayani aka yi misali, magana ta ƙare. Yawa, so su a zamo ɗaya, sai ka ce a'a, ba su zamo ɗaya ba, suka bi son zuciyarsu. To bari ku ji masalul jannatin lati wu'ida almuttaquna, misalin aljannan da aka tanada wa masu kiyaye dokokin Allah. Anharul arba'a, ƙoramu guda huɗu, in ji Shehu kenan. Allati rubbama taraddada fil kitabi haza zikruha. Da yawa an yi maganganunta a cikin ma wannan littafin, in ji Shehu ya ce da yawa an yi maganganun ambaton shi maganan aljannan da sifanta da yanda abin da ke ciki. To amma a nan wurin ya ce to fiha anharun, tana da ƙoramu min ma'in gaira asinin, ruwa tsarkakakke fiye da suwan wota. Yawa, gaira asinin ba jirkitacce ba. Naharun fil jannati min ma'i tibin, min ma'in tayyibin, daga ruwa mai daɗi, la tagayyaru abadan, baya jirkita har abada. Yasiru ma'a waliyillah, yana tafiya tare da masoyin Allah. Masoyin Allah, in aka ce waliyi, masoyin Allah, amma kuma makami ne a cikin bayan Allah. Makamin wulaya ba kowa ba ne waliyi. Akwai musulmai da suka sallama ma Allah da yawa, amma ba dukkansu ba ne waliyai. Sai mutum ya kai makamin imani kafin a kira shi da waliyi. To shi ne shi ya ce yasiru ma waliyillah. Ai kaga a nan duniya in aka ce wannan kududdufin naka ne, to in ran da ka bar garin fa sai dai ka yi amfani da wani. Ran da ka matsa ka je wani wuri, to sai dai wata ba wannan ba. To amma wannan a duk inda kake ne yana nan tare da kai, shi ma halitta ne mai zaman kansa. A bayanin da Shehu yi, in jalasa, in mutum ya zauna, fannaru haulahu, sai ka ga ƙoraman a gefensa. Wa in tsala ala firashihi, idan ya kai kan tabarmarsa, fannaru ma'ahu, ƙoraman tana tare da shi. Ai lama ara jama'u yanzu ba dai babu. Yawa, duk inda yake lifi yake buƙata, to ruwan tana tare da shi. Ala ahsanil hal. Wa naharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu. Sannan da akwai wata kogin, wata ƙoraman na nono wanda shi ma ɗanɗanansa bai jirkita ba, ko kwana nawa zai yi.
Kaga nono wannan wanda ya fito daga jikin ɗan adam, daga jikin tsoka, to shi in ya kwana yana yin tsami, ko a jikin matan ne, in ya kumbura ya kumbura, in yaro ya sha sai ka ji an cewa yana masa tsami, ba dai yanda ya saba yana ji ba. To amma wannan ba zai tsami ba. Wani haru min labanin ailan laysa labanin daru'in, ba nonon shayarwa ba, bal anharu min labanin tajri min al-ardi, min ardil janna, tana gudana a cikin ƙasar aljanna, ya suru ma walillah, yana tafiya tare da masoyin Allah haisu sara, duk inda ya tafi, fil jannati aljanna, la ya tagayyaru abadan, baya jirkita har abada, li annahu lam yahruj min lahmi, saboda ba daga nama ya fito ba. Wa naharun min hamrin, da wasu ƙoramu na giya, lazzatul lisharibin, masu daɗin ga masu sha, mai daɗi ga mai sha. Wa naharun kazalika tajri min alhamri lazizatun, giya mai daɗi, laysat ka hamrid duniya, ba kaman giyar duniya ba, allati fiha sukrun, wanda akwai maye a cikinsa, wasu da'un da kayewa. Wa naharun min asalin musaffa, sannan a akwai wata ƙorama na zuma tsarkakakke, bihi lafi asalin duniya, ba kaman abun nan zumuwar duniya ba. Fa innahu li khurujihi min butunin nahli, saboda yana fita ne daga ƙudan zuma, yuhaliduhu shamu wa ghairihi, wa alkaki yana zuwa tare da shi da wani alkaki, wasu dattin daban-daban. Ubangiji ya gajin lissafi sai ya ce walahum fiha min kullu samaratin wa magfiratin min rabbihim. Duk wata bishiya da ka sani da ma wanda baka sani ba, in kana buƙata aljanna yana nan. Ana lissafin daɗin duniya ne, duk dai daɗin duniyan bai wuce wannan ba. Yawa bai wuce, babu wata daɗi na duniya wanda zaka je aljanna baka same shi ba, har ma matar. Aka ce a majalisin Kaduna shine Shehu yake cewa babu abu mai daɗi sai Allah. Ba wai fa babu abin da ya kai Allah daɗi ba, wannan ma kishiya ne aka yi wa Allah. Yawa, amma ka ce babu abu mai daɗi ne kwata-kwata sai Allah. Misali sai ka ce a to abinci fa, Shehu sai ya ce eh, abinci abu ne mai daɗi amma ga mai lalurar yunwa. Ka ƙoshi ka gani, ko nama ne a gabanka to ba zai ciwu ba, za ka ji baka jin daɗinsa. Duk wani abu mai daɗi na ci ko na sha ko zumuwa ko menene, to ga mai lalurar yunwa zai ji daɗin haka. Amma daga lokacin da ya ƙoshi, kuma in kana sha'awan zaƙin nema, to a kawo ma zuman ka sha, a sake kawowa ka sha, da safe a baka ka sha, da rana a baka ka sha, duk lokacin da kai motsi a yi maka faro-faro da shi a ce ka sha. An ji ba ka wanda ya kawo ma zancin, zaka ji ka ce masa haba, ba wani abun ne sai wannan. To ka gani? Haka kuma wasu suna kallon babu abin da ya kai jima'i daɗi. To shi ma ga mai lalurar sha'awa ne. A ce to ka zaɓi duk irin mata da kake buƙata, ka zaɓe su. A kawo doguwa, a kawo gajeruwa, a kawo fara, a kawo baka, a kawo siririya, a kawo mai ƙiba, a kawo mai shiru, a kawo mai surutu, a kawo gashi nan dai, har da mummuna, a kawo kyakkyawa, a kawo mummuna, a tara a cikin wata gida a kulle, a tayar da janareto, a sa AC a gidan, a kawo masu aiki guda, duk abin da kuke buƙata da kai da matan duka gashi, a baku wata ɗaya. Mutum da kansa za ka ga ya fita ya ruga da gudu, zai gaji, zai dawo baya sha'awa. Sau da haka Allah ne kaɗai mai daɗi. Amma wanda bai taɓa yin cin rabi'i a Allah ba, wato duk wanda bai taɓa shiga hurumin Allah, ya zauna ya yi tafakkuri a Allah kuma akan Allah ba, to bai san daɗin Allah ba.
Saboda me? Idan ka san daɗin Allah, in yanzu mai tafakkuri a Allah zai zo ya zauna yana tafakkuri a Allah, to in fa ba zuwa aka yi aka tunatar masa da shi ba, na rantse ma ba zai ma ji yunwa ba, sai dai yunwa ta kashe shi. Ba zai ji ba sai an zo an tunatar da shi cewa ya kamata ka ɗan ci abinci ba. Amma wani zai yi mamaki ya ce yunwa ba, ce yunwa me? Alluran bacci kenan ma ke sa mutum ya yi ta bacci, yunwa ba za ta farkar da shi ba. Ballantana Allah in ya fisge ka ya kai ka inda baka taɓa ƙasa. Na'am, ku yi ƙoƙari, duk mutumin da bai fara wannan ba ya je ya ƙoƙari ya fara. Mu fa mun fa sani fa waɗanda ba 'yan ɗariƙan nan ba fa ba su da lokaci ga Allah. Lokacin su a Allah a majazin lokaci ne kawai. Za su zo suna su ce to bari su ɗauki Ƙur'ani su yi karatu. Karatun ma wani lokaci kila ma ba su ma sanin ma fasararsa, ko kuma suna sanin fasararsa amma ba su sanin bayaninsa, ko kuma suna sanin bayaninsa amma ba su gane misalin da Allah ke yi a wurin ba. Amma wanda ya san wannan to dama dama, amma duka bai kai kai shiru kana neman bayani ne daga Allah ba. Ba ƙarya ba ne. Wa allamnahu min ladunna ilma da ake faɗa, mun sanar da shi ilimi daga gare mu. A ka ɗauka wannan ƙofar ta kulle ne? Har gobe ana sanarwa da waɗanda suka zaɓi duniya sukan je wurin Allah kuma ya gaya musu abubuwan da duniya za ta daɗa kyau. Da wannan ne sai ka ga ginin da ba shi ne na yanzu ba. Na'am, yawa motocin da ba su ne motocin yanzu ba. Za ka ga kofuna ko abin kwanonin cin abinci na da ba shi irin na yanzu ba ne, saboda su ma sun shiga gonan Allah sun yi kiwo, amma su ba ta hanyar Allah suka shiga ba. Abin da nake nufi ta hanyar Allah shine ka je neman Allah kansa, ba wani abu ba daban. To su da yake dan duniya aka yi su, to shikenan kuwa in suka shiga ɗakin bincike kaga mutum ya je ya kulle ɗaki irin yadda mai neman Allah yake yi irin shi suke yi, amma sai dai su a hannun hagu suke, shi ko mai neman Allah a hannun dama. Ka ɗauka haka ne. Saboda haka duk wani daɗi Allah shi ne kaɗai mai daɗi. In ka ga wata daɗi to lalura ne, daga zarar laluran ta gushe shikenan ba daɗi ba kuma sunansa wahala. To shi ne yake cewa wa anharun min ladannam wa anharun min asal musaffa wa lahum fiha min kulli samarati wa maghfiratin min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari. Daidai ne ga wa akan ayin lissafin makoman muminai, shine aka yi wannan lissafin ko sai aka ce to ya zamo kaman wanda shi kuma zai dawwama ne a cikin wuta. Shattana ma bainahuma, ya bambanta abin da ke tsakaninsu. Wasu ko an shayar da su ma'an, su ma fa akwai ruwan. Kaga kai a naka ƙorama ce duk inda ka je za ta bi ka. To su kuma sai sun tambaya, za su je muna jin kishi, sai a ce to ga ruwa, amma fa ruwan za a shayar da su ruwan ma'an hamiman, ruwa ne mai tsananin zafi, shadidul harara. Fakaffa am'ahum, sai ya yayyanke hanjinsu ruwan saboda zafin. An baka ne fa ya gusar da masifan kishi, to amma kuma bai gusar da masifan kishin ba, kuma ya haifar da wasu masifan daban kuma. To ka gani kenan. Alun nari yu'azzabuna bin nari, shi yana cewa ma abota wuta za wato mutanen wuta za a azabtar da wuta din ma shiddatu harqihim, da tsananin ƙunar da ake musu, yu'azzabuna bil ju'i, bayan ƙunan za a musu azaban yunwa wal adashi da kishi. Wa kullama talabu ta'aman, duk lokacin da suka nemi abinci, yutuna bi ta'amin idza akalu taqatta am'ahu, za a zo musu da abincin da idan suka ci shi zai yayyanke hanjin su min shiddatul harri, saboda tsananin zafi. Wa idza talabu sharaba, in suka nemi abin sha, wudu ma an hamiman, za a ba su ruwa mai zafi, ya shul wujuha, wanda yake soye fuska. Idza taqabalahu wajhu, idan fuska ta zo kusa da ƙwaryan shan ruwa, saqatal jizu wajhi alaihi, fatan fuskan gaba ɗaya sai ta fada cikin ruwan, amma mutum ba zai bari ba, Saboda shi yana sa ran kishin ruwan za ta gushe in ya sha. In kaga mutum yana cewa ruwan nan ruwan bai yi kyau ba sosai, to kishin ba ta yi ba ne sosai. Amma in kishi ne sosai yana shan suwan wata, to zai dawo kowace irin ruwa zai sha. Wani bature ya ɓace kwanan nan ne a cikin daji, ya je farauta sai ya ɓace. Harsashin shi ta rage ƙwaya ɗaya. Ya shiga wani rami ya makale kwanan shi 4. In ana ruwan sama sai dai ya cire takalminsa ya miƙo hannunsa, yana jin tsoron fitowa saboda ƙwarin dajin, sai dai ya miƙo da takalmi yake shan ruwa. In ya tuna sai ya kama kuka, in ya tuna kawai sai ya fashe da kuka, ya ce da takalminsa yake shan ruwa. Ya ma zo masa da sauƙi. A ranar babu kyaman, ana buƙatar mafita ne kawai. Eh, to shi ne faƙata na am'ahu ya ce wa minhum. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Na'am. Na'am, wa minhum, daga cikin kafirai na Makka, man yastami'u ilaika, wanda zai zo ya ji abin da ka faɗa fi hudubatul juma'a ta munafiquna, sune munafikai, hatta idza kharaju min indika, sai lokacin da suka bar inda annabin yake, qalu, sai gaji suna cewa lillazina utul ilma, ga waɗanda Allah ya ba su ilimi cikin sahabbai, ma za qala anifa, me wai da Allah me yace ne, me manzo yace ɗazu, ya fa an faɗa fa yana wurin. Amma da yake shi munafiki in ya zauna ba da zuciya ɗaya yake zama a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shikenan, to ma za qala anifa, me yace? Suna tambayan shi me yace? Li adami huduri qulubihim fi zalika, saboda rashin halarto zuciyarsu a wurin, suna zaune ne kawai dan kar a ce ba su zo ba, amma ba suna zaune ne dan su saurari karatu ba. To na'am, ماذا قال anifa ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim. To irin wayannan mutanen su ne waɗanda Allah ya kulle zuciyarsu, ya yi yumƙi cikin zuciyarsu, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zuciyarsu. Fala haza, akan wannan al-insanu idza jalasa fi majlisil qur'ani, idan mutum ya zauna a mazaunin karanta qur'ani, la yaruju bi halihi abadan, ba zai taɓa fita da yanda ya shiga ba. Ma'ana duk lokacin da ka zo wurin da ake karatun ƙur'ani, to ba inda ka zo haka za ka bar wurin ba, dole ko gaba kai ko baya. In ya dame ka to za ka yi gaba. Shi ne shi ke bayani, ya ce ba zai fita da a wannan halin ba, dole ɗayan biyu ne. Ai ya hariji bi ziyaratul imani aw bi nuqsanihi, zai fita ne da ya ƙara samun imani, akwai labarin da bai ji ba ya ji, aw bi nuqsanihi, ko kuma ya ji wata labarin ya ƙaryata. Yaushe zai yi haka? In aka ce masa Allah ne yayi kaza, sai ya ce ta yaya? To ka gani ta yaya kuma? Na'am, yake cewa wallazi nahtadaw hudan, wallazi nahtadaw, waɗanda suka shirya, wa humul mu'minuna, su ne mu'minai, to zadahum huda, Allah ya ƙara musu shirya, wa atahum taqwahum, ya ba su kiyayewan al'amuransu, ko kuma kace tsoron Allahnsu. Alhamahum, ya cusa musu a zuciya, ma yattaquna bihi, abinda za su rinka kiyaye dokokin Allah da shi, kuma za ga suna amfani da shi. Na'am.
فهل ينظرون إلا ساعة أن يأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Yake cewa fa hal yanzuruna, su wa'annan kafiran Makkan ba abin da suke saurare illa sa'atan, sai dai lokaci, an tatiyahum baktatan, za ta zo musu ne a halin rashin shiri girshan. Faqad jaa ashratuha, a alhali haƙiƙa sharuɗan alamatuha, alamomin tashin kiyaman ya riga ya bayyana. Min alamati qiyamati sa'ati, qiyami sa'ati, daga cikin alaman tashin kiyama shine bi'isatun nabi sallallahu alaihi wasallam, ai ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbija. To ai tun zamanin sa ne aka ce iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, tashin kiyama ta kusa, ga wata ta tsage. Sannan wan shiqaqil qamar, da kecewan wata, wa dukhanun, da hayaki, hazihi ayatu sugra, wayannan abu ukun karamar ayoyi ki ƙananan ayoyi kenan na tashin kiyama, ƙananan alamominta. Wal kubra, manya-manyan alamomin tashin kiyama shine almahadiyu, bayyanan mahadi, wa Isa, da bayyanan Isa, wa Ya'juj wa Majuj, wa Dajjal, wa shuruqu shamsin min magaribiha, da fitowar rana a yammanta.
Gausi kenan.
Ga wasu suna nan suna jira, amma kuma mu duk gare mu wannan ma ƙananan duk sun bayyana. Har manyan kai, manyan sun bayyana su ma, duk mun gansu. Duk mun gansu. A hazil hams idza zaharat min waidatun tab na'am tabiru anna al-alima da hala fi tagayyur kabir. To takan sanar da masani cewa fa an shiga cikin yanayi mai girma. Yawa fa anna lahum idza ja'atuhum, kai me zai faru da su idan wannan ranar ta zo musu? Zikrahum idza ata bi galqi babit taubati, idan aka zo, idza ata, idan wannan abun ya zo, to yughlaqu babu taubati, za a kulle ƙofar tuba. Fa'alam, kai mai ji ka sani, annahu, cewa abin sani, la ilaha illallah, babu wani Allah sai dai Allah, ko kuma babu abin bauta sai Allah, ko kuma babu sarki sai Allah.
La ilaha illallah.
Duk wanda ka fahimta to haka ne. Dum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka dawwama ala ilmika bizalika, ka san haka nafi'in fi yawmil qiyamati, zai amfana ranar tashin kiyama. Ilam, kai sani, annahu la ilaha illallah, al ilmu qabla al amali, ilimi gabanin aiki ne. Su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ji yana cewa an afdalil amali, wani ne ya tambaya Rasulullahi, ya Rasulullah, wani aiki ne yafi aiko wani aiki girma ba fifiko? Faƙala, sai ya ce al'ilmu, sani. Ƙalu, sai suka ce anil amali nas'alu ya Rasulallah, muna tambayan kakan wace aiki ce tafi ko wace aiki fifiko a wurin Allah. Kai kuma ya Rasulullah kana ka gaya mana al'ilmu. Ƙala al'ilmu, ya sake cewa al'ilmu. Ƙalu, suka sake cewa sa'alna anil amali wa ajabta anil ilmi, mun tambaye ka ne akan aiki ya Rasulullah, amma kai fa amsan da ka bayar ka ba mu ne akan ilimi. Ƙala, sai ya ce in ƙila, idan aka ce Ya ce inna qalilul amali, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya ce, saboda ƙaramin aiki ma'al ilimi tare da sani yanfa'u yana amfani wa kasirul amali da babban aiki, aiki mai yawa. Ko mun kankantan aikin da kai in kana sane ne kai to zai amfane ka, balle kuma kai mai yawa kana sane. Kuna ji ko? To ya ce wa kasirul amali ma'al jahali, shi aiki mai yawa komai yawansa tare da jahilci to la yanfa'u, baya amfani kwata-kwata. To ina masu magana? Mu fa jawabin da muke yi, mun ce ina masallata, ku yi ƙoƙari ku san sallah. Sai suka ce mun ce a bar sallah. Ka gani? Kawai daga gyara kayanka. Wasu daga cikin malamai da yawa ba Allah ba ne a gabansu, su kawai Allah Allah suke. In ka ji sun saurari karatu wani, a suna Allah Allah ne su ji yayi kuskure, ba suna sauraron sa ba ne fa dan su karu, saboda su a wurin su ba za su karu da wanda suka raina shi ba. To kuma ilimi ba haka ba ne, ilimi daga ƙarami wanda ma bai kai ka ba sai ka samu. Shi ne muke bayani muka ce imani da littattafan Allah. Kaga wani zai kaga ba littafin Allah aka ce balantana ka ce Qur'ani, littattafan Allah. To bayan ka yi imani da littattafan zahiri kaman littattafan Qur'ani, At-Taura, Zabura, Linjila, to shikenan akwai littafin zamani. Wa inna fi ikhtilafil layli wan nahari la aya. Ko kaga wannan ranan to littafi ne, kaga wata littafi ne, ƙasan nan littafi ne, iskan nan littafi ne. Na'am, kai kanka ɗan adam a yanzu haka akwai likitan ƙashi, akwai likitan ido, akwai na gashi, akwai na fata, akwai na tsoka, akwai na jini. Na'am, duka kuma karatu ne na tsawon shekaru za a yi wurin fahimtar ta. To sai ya zama mutum ne zai tashi ya yi sallah, shi da ya gama aka tambaye shi me farillan sallah, bai sani ba. Yanzu ka san ruku'u? Ya ce eh ya san ruku'u. Farali ne ko sunna ko mustahabi? Sai ya ce gaskiya shi dai bai sani ba, yana ganin kaman farali ne. Kaga dai yayi daidai ko? Kaga dai yayi daidai ko? Ya ce ina ganin kaman farali ne, kuma farali ne ko? To bai ci ba. Saboda ba addini da kaddado. Eh, yaƙi ana neman ka tabbatar ne. Sai aka tambaye shi aka ce to ka san karatu? Ana karatun Fatiha da na sura? Ya ce eh. Sai aka ce to karatun Fatiha farali ne ko sunna ko mustahabi? Sai ya ce farali ne. Aka ce karatun sura fa? Sai ya ce yana ganin kai shi ma farali ne. Da ya gama sai aka ce to ya kake yin alwala? Sai ya ce ɗeba ruwa nake yin wanke hannuna zuwa tafi, in wanke tafin hannuna da bayanta, in na gama sai in shaƙi ruwa, in na gama sai in wanke fuska. Sai aka ce to wanke hannun nan da ka fara yin sa farali ne ko sunna ko mustahabbi a alwala? Sai ka ce farali ne mana, alhali kuma sunna ne. To kai tsaye a cikin ƙawa'idi an rubuta cewa in kai sallah sallah bai ba. To ko da mai ƙawa'idi ai shi ba za a ce wannan hadisi ne ya faɗa ba ko? To idan aka zo aka ɗauki wannan maganar bata kare shi ba. Mu cewa muka yi a zo a je a samu a zauna a tantance a gano waɗanda za su iya sallar su ci gaba da yi, wanda ba za su iya ba su ci gaba da koyon sallar. Shi kenan sai aka ce wai a'a a bar abin kawai kamar aitun nasa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To abin da muke faɗa kenan, ku masu sharri sannun ku da sharri. Daga cewa a san sallah kafin a yi sallah ko a san Allah kafin a yi bauta, shikenan sai muka ce wai su suke sai su ce mun ce a bar bauta. Eh, Aye kenan kuma a bar sallah. To mun faɗi haka ba, amma muna nan akan bakanmu. Duk mai sallan da ya sallan bai san farillai ba, bai san sunnoni ba, bai san musabai ba, bai san kabli ba, bai san ba'adi ba, bai san mufsida a sallah ba, bai san musliha ba, to gaba ɗayan shi ko ya yi sallan bai yi ba. Komi yawan aiki ba ta amfana inda jahilci. Saboda haka babu gori tsakanin wanda ya bar sallah dan bai iya ba da wanda ya sallan kuma bai iya ba. Wa zai wani gori?
Sawa'un duka.
A'a.
Mun gode Shehu.
Saboda haka mu ba mu ce kowa ya bar sallah ba, kowa ya yi sallah. Eh, amma kowa kafin ya yi sallah ya san sallah. In ya san sallah ya san Allah. Yawa, abin da muke nufi kenan. Shi ne yake cewa an sha wannan maganganun ko? Yawa. Ya ce wastaghfir li zambika, ka nemi gafara ga zunubinka. Amma wannan mu a wurinmu manzon Allah bai da zunubi ko kaɗan, bai da shi, bai ma taɓa yi ba. Saboda isma, ko ka ga yayi wani abin da a zahiri zunubi ne, to kar ma ka ji a zuciyanka cewa ko yayi zunubi. A'a, shi yana da wannan kariyar. Yanzu misali kisan kai a dokar Najeriya haramun ne ko halas? To a soja ma haka ne?
Ayya Shehu.
To a soja ke da ya samu zamana a gwamnati na ballantana shugaban ƙasa. Na soja kenan mai tsaron shugaban ƙasa ya samu zamana zai iya kashe wani, amma kuma a kisan ya yi daidai, saboda dalilin kisan ya kashe wani ne don kar ya kashe wani. To kar ka yi tsammanin manzan Allah zai yi wani abin da ba daidai ba. Daga kaji haka ka kafirta. Mu a wurinmu fa,
Sosai Shehu.
mu a wurinmu daga kaji shugaba mai laifi ne ka kafirta. So wannan shine matsayinmu.
Mun gode Shehu.
To sai aka tambayi wani malami yana karatu, aka ce to me kenan? A manzala sallallahu ya ce innahu la yuganu alayya fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra. Wato yana shige mun duhu ƙwarai a ce a waye gari ban yi istighfari sau 70 ko 100 ba a rana. To shine sai wani ya zo sai ya tambayi wani malami yana karatu, sai ya ce kai wai gaya mana wani irin fakuwa ne, wani abu irin fakuwa ne yake faruwa da manzan Allah, tun da shi ai yana sane da duk abin da ya kamata ya san shi. Wai sai malamin ya ɗauke wuta. Falam ya ariful jawaba. Ya tambaye shi, faqala lahu ma ma'ana hadal hadisu. Wannan malami ya tambaye shi me ma'anan wannan hadisin, ta yaya ne zai shige wa annabi duhu ko kuma ya ji ba bai ji daɗi ba. Shikenan sai falam ya ariful jawaba, bai san amsa ba. Wa fil laili, a cikin dare, ra'an nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan malamin sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa qul lahu ghairu anwarin la ghairu aghyarin. Gaya masa cewa wato hazon haske ne ba hazon ganin wani ba, gairiya ba. Wannan maganan wato kawai dai ku ji shi, in kuka fahimce shi daidai to alhamdulillah mai abu, amma sai yawanci sai waɗanda suke tafiya cikin Allah za su iya gane abin da ake nufi. So da safe sai ya zo sai ya ce ma malamin, ma wanda ya tambaya, sai ya ce gainu anwarin la gainu a gayarin. Sai shi kuma malamin sai ya ce to salli alaman alamakan jawaba. Ya ce ka je kai wanda ya sanar da kai wannan amsar, kai masa salati, wato ya san annabi ne. To shi ne sai aka ce wannan mutumin Haddiru ne wanda ya yi karo da Musa.
Saboda a kissa an nuna cewa shi yana nan a raye. To a taƙaice kenan. Yake cewa walil mu'minina wal mu'minati, kai nemi wannan gafaran ga mu'minai maza ga mu'minai mata. A wallahu ya alamu mutaqallabakum, Allah ya san majuyan lamarinku, ya me kake so, me za ka yi, ina za ka, ina ka fito. To duk Allah subhanahu wata'ala ya san wannan tun ka balin kai haka, saboda shi ya tsara hakan a tare da kai. Wa maswakum, ya san makomanku, ila malaji'ukum, zuwa makwancinku. Allahu ya lamu taqallabu fi dunyakum wa maswakum fil akhirah, da makomanku a lahira. Mutaqallabakum fi buyutikum wa maswakum fi quburikum. Bana kenan, shau kenan. Oh, ne mutum. A ƙara guda ɗaya.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمات وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليهم من الموت فأولى لهم.
Na'am, yake cewa wa yaqulu allazina amanu, waɗanda suka yi imani zaka yi suna cewa laula nuzilat suratun, me ya hana a saukar mana da sura fiha zikrul jihadi, wanda zai ba mu dama mu yi yaƙi da wannan ƙasƙanci da ake damun mu. Fa iza unzilat suratun muhkamatun, idan aka saukar da sura wanda tana hukunta maganan yaƙi, wa zukira fiha alqitalu, aka ambaci maganan yaƙi a ciki, to ra'aital ladina fi qulubihim maradun, sai kaga wanda suke da cutar rashin imani a zuciyarsu, yanzuruna ilayka nazara makshiyin alayhi min al-maut, suna ma annabi wani irin kallon irin wanda kaman kawai irin manzan Allah zai je zai sa a kashe su. Duban wanda ya some saboda mutuwa. To fa aula lahum, halaka ta tabbata gare su. Nan ne aka za? To sadaqallahu alazim. Na'am.
Afwan, mun ji kun magana kan zuwan Mahadi, kuma na ji kamar ka ce wai na ji kamar yayi ka ce ya bayyana ko kun gane shi. Shin Mahadin ya bayyana ne ko kuma bai bayyana ba? In kuma ya bayyana, ya za a gane shi a karatun da aka yi?
Ni na ce halamomin ne duka sun bayyana.
Ok, shi bai bayyana ba ke.
A ya bayyana mana. Mu a wurinmu mahadi, Shehu shine mahadi. Mu a wurinmu. Yawa, mu a wurinmu mahadi, abinda ake nufi da mahadi mai shiryarwa. Yawa, mu kuma mu ga shiryan da ya kai a nuna ma, a sanar da kai Allah ba.
Shehu ke.
Babu wata sauran sani a cikin addini wanda Shehu ya bari bai bayani akai ba. Ya kora mutane ne zuwa ga Allah. Yawa.
Ƙarshen shirya.
Mu a wurinmu kenan. Amma kowa da hasashensa. 'Yan Shi'a suna nan suna jira. Su ma 'yan sunnan, Ahlus sunnan, su ma suna nan suna jira. Kowa da inda yake tsammanin ganinsa. Ai kamar irin tambayan da aka yi wa wani Kirista ne. Na'am, na tambaye shi na ce, gashi na littafin ku ya gaya muku cewa Annabi Isa zai dawo. Ya ce eh. Sai na ce to, ta ya za a gane ya dawo? Wa zai gane shi? Ko dai shi ne zai faɗa cewa ya dawo? Sai ya ce shekaransa 24 yana aikin bishop, amma ba a taɓa masa irin wannan tambayan ba.
A don haka shi bai da amsanta. To haka ne, kana jiran abu ne, kila ga abun ya zo kusa da kai, amma saboda baka san abun ba sai ya hana ka gane abun. Wannan shine yawa. To ai su ba su ma shigo maganan Allah ba, ballantana su fara maganan lahira. Ai shi ilimin sanin lahira a haɗe yake da ilimin sanin Allah. Ka gane? A maƙamul imani suke, ba a maƙamul Islami ba. A maganan haƙiƙa take, ba maganan shari'a ba. Saboda a cikin maƙamul imani zaka ji an ce al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, kaga mutanen fadan Allah kenan, wa kutubihi, duka kaga wannan maganan Allah ne, wa rusulihi, kaga maganan Allah ne, hidin nan duka Allah ne, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmal akhir, da ranar lahira, sannan wa tu'mina bil qadari. To kaga wannan abubuwan guda shida ɗin nan, to su ne suke da alaka da ilimin sanin Allah. Idan ka je sai ai mutum ba zai san Allah ba sai ya je lahira, saboda a lahira ne kawai za ka ga Allah. To kaga ashe sai ka nemi akan hanyar ka na neman ilimin sanin Allah, to akan hanyar ka ne zaka gano a me duniya me lahira. Misali kamar mu yi tambaya, jama'a, duniya wuri ne ko tsari ne? Sai ka ga mutum bai gane ba. A wurin wani duniya wuri ne, nan kenan. In aka ce nan ina, duk abin da ka gani a nan yana da sunansa: ƙasa, sarari, sama, gini, ɗan adam, bishiyoyi da sauransu. Komi da ka gani ko kake jinsa, yana zafi ko sanyi, yana da sunansa.